شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: أبواب النوافل. Babin da yake magana akan nafila. Idan an ce nawafil, jam'i ne na nafila. An ce nafila a Larabci yana nufin wani ƙari, ɗoriya. Shi sa Larabawa suna da wata al'ada ko wani karin magana da suke cewa la yuridun nafla, al'iblu la yuridun nafla, mana raƙumi baya son ɗori. A tsari da al'adar raƙumi, ana iya ɗora masa kayayyaki masu nauyi, misali kama ana ɗora masa buhu 7 na dawa ko masara ko gero, kuma yana iya ɗaukan su ya tafiya mai nisa da su. Amma su masana ɗabi'ar raƙumi suka ce in ka ɗora masa buhu 7 nan, kar ka kawo kwano uku kuma ka ƙara ɗora a kai, baya son wannan. Wannan kwano ukun da ake ɗora shi ne ake ce masa nafil. Wannan a tsantsar Larabci kenan. Wannan kalman ta zo a cikin Alkur'ani, yanda Allah madaukakin sarki yake cewa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Da daddare kuma kai sallar tahajjudi, wannan wani ƙari ne akan abin da aka fallanta maka. Bayan farilla da aka dora maka, ka ƙara wasu kuma nafila din, shine wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan nafila ta zo a Alkur'ani tana nufin wato ƙari ɗin akan farilla. Shine kamar yadda malaman tafsiri suke cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ce da Annabi Ibrahim, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Muka bashi Annabi Ishaq a matsayin ɗa, farilla kenan. Sannan sai muka ƙara masa kuma da Annabi Ishaq jika, wannan kuma nafila ne, ƙari ne daga wajen Ubangiji. Yanan nafila cikin addini ana nufin ƙari akan abin da aka ɗora maka na wajibi, ka zo ka ƙara wani wanda yake shi ma wannan ɗin da za ka ƙara wata shari'a ce ko sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi nuna maka yadda za ka yi, ba wai kai ne za ka shaci gari kawai ka je ka kama yin abin da yake ƙari ne ba. Babu sunanin rawatib, babin da yake magana akan sunnoni da suke rawatib. Sunnonin kala biyu ne na salloli: akwai waɗanda suke an basu a buɗe, akwai waɗanda suke da sababi, sai in sababinsu ya faru sannan za a yi su. Akwai waɗanda aka haɗa su da wani yanayi ko wasu salloli. Waɗannan waɗanda za a yi magana yanzu a kansu su ne waɗanda aka haɗa su da wasu salloli, su ne ake ce musu sunan rawatib, sunnonin da suke da lokaci kuma suke ɗamfare da wasu salloli. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا مؤمل قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن المسيب بن رافع عن عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة رضي الله عنها. Daga Ummu Habiba mai ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda cikakken sunanta, wannan alkunya ce da ake mata da yatta wacce ake ce mata Habiba din, amma cikakken sunanta ita ce Ramla binta Abi Sufyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a lokacin tana hijira ma, tana Habasha, don mijinta, ita da mijinta sun yi hijira ta biyu zuwa Habasha. Shi sai mijin nata ya zama ya kauce, ya yi ridda, ya koma nasaranci. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Najashi ya aura masa ita, kuma shi Najashin shi ya biya masa sadakin da aka daura masa aure da ita. Najashi ya biya wato dinari 400. Radiyallahu anha qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man salla fi yawmin wa layla, wanda yayin sallah ta nafila a tsakanin dare da wuni, fintai asharata raka'a, raka'a 12, buniya lahu baitun fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna.
Shine ta bayani yaya waɗannan sallolin za su kasance guda 12. Ta ce arba'an qabla zuhur, mutum yayi sallah raka'a huɗu kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu kuma bayan sallar magriba, wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan sallar isha, wa raka'ataini ba'da salati al-fajr, da raka'a biyu kuma wato qabla salati al-fajr, kafin sallar al-fajr, kafin sallar asuba, ita ce ake cewa raka'atul fajr. Idan mutum ya samu yayi waɗannan raka'o'in guda 12, Allah madaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna. To wannan kaga ɗaya daga cikin abubuwa da suke kwantarwa musulmi hankali kenan, suke sauƙaƙa masa damuwa da wahalhalu da yake fama da su a rayuwa. Shi yasa ba za ka samu a cikin musulmi ana samun masu rataye kawunansu ba, ko masu kashe kawunansu saboda su ce duniya ta yi musu zafi. Wannan sai a cikin kafirai, su kuma saboda ba su da waɗannan abubuwa ɗin. Shi musulmi ko da yaushe kana rayuwa, kamar mala yana da yawan faɗa ce, kana rayuwa kana jira ka mutu ka je ina. To duk wanda yake rayuwa, duk wahalar da kake sha, in dai kana jira ka mutu ka je aljanna ne, yaushe wannan wahalar za ta tayar da hankali? Saboda ka san duk wahalar da ɗan adam ya sha, idan wannan wahalar ta kau daɗi ya zo, ya manta da wannan wahalar. Ajiya ka yi wasu abubuwan da ka ji daɗi, ka ci wasu abubuwan da ka ci daɗi a bakinka, ka yi wasu abubuwan da ka ji daɗi a jikinka, yanzu ina wannan daɗin? Haka nan ka yi wasu abubuwa da ka sha wahala, ka ji yunwa, watakil ka ji ishirwa, wani ya yi azumi ya ji ishirwa, amma in an sha ruwa kana iya tuna wannan yunwa, kana iya tuna wannan ishirwa ɗin. To duk wahala idan daɗi ya zo kuma sai ka manta da ita. To kuma in daɗi irin na duniya ne, in ya zo kuma sai ka tuna cewa akwai kuma wata wahala, domin duk daɗin da ka ji.